Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Salamu alaikum masoyana. Sunana Hauwa Waraka. Ina son in ja hankalinku masoyana waɗanda suke bi na a Facebook, sun ɗauka ni ce, to ba ni ba ce. Wasu ɓata gari ne kawai suka buɗe Facebook da sunana, suke yawan posting ɗin hotuna na, suna faɗan wasu maganganu marasa amfani. To ba ni ba ce, domin ni ban taɓa Facebook ba. Kuma ina jan hankalinsu. Duk wanda ya buɗe Facebook da sunana to ya goge, don in bai goge ba, na rantse da girman Allah sai na bibiye shi kuma kotu ta raba ni da shi. In mutum yana son ya buɗe Facebook, ya buɗe da sunansa, amma ba bai dace a ce ka ɗau sunan wani ka buɗe Facebook da sunansa kuma kana posting ɗin wasu hotuna marasa amfani, kana haɗa shi faɗa da masoyansa, suna zaginsa, suna faɗan wasu maganganu marasa amfani. Ni dai ina faɗa muku, in kunne ya ji, jiki ya tsira. Ba ni bace ba a Facebook, don ni ba na Facebook kuma ban taɓa yin Facebook ba. Yawwa. Yana waɗanda suke bi na Instagram da waɗanda suke waje, kowa da kowa ine mai sallama. Ni dai sunana Hauwa Waraka. Ina kira ga mutane, akwai wasu cima zaune da suka shigo cikin mutane masu satan akawun ɗin mutane su je su sayar. To haka ta faru da ni a cikin sati na, amma da yardar Allah na dawo da akawun ɗina, don har da an sayar ma da wata wai ita Zainab Ahmed, amma yanzu na dawo da abuna. Don haka mutane a yi hattara, a yi hattara, a yi hattara. Don wannan ba zan ce mata mai hankali ba, yar gidan Abun Kwari aka sayarwa da akawun ɗina ta ci gaba da amfani da shi. To Allah ya fi ki. Kuma ni tsakanina da ku sai dai in maku Allah ya isa, irin wahalar da kuka sa ni da kuɗina da kuka sa na kashe kafin akawun ɗina ya fito. Allah ya isan min akan ku, 'ya'yan gidan Abun Kwari.